Wasu da sunayenka ka ba mu ikon cin jarabobi a rayuwa. Sai Allah yake cewa watan dan mu gauda wanda za su yi imani da Allah subhanahu wataala, su gaskata manzon Allah subhanahu wataala, domin abun akwai girman gaske, akwai yauni ƙwarai da gaske. Kuna abu kai tsaye a ce ku juya. Ka dibi sallar azhar, manzon Allah ya yi ta a Baitul Maqdis, amma la'asar aka ce manzon Allah ya juya ya kalli ɗakin Ka'aba. To wanda bai da imani wato zai ji wani abu a zuciyarsa. Malumai suka ce daga cikin su akwai Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen fassara alqur'ani mai girma ya ce annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da Allah ya masa wannan, da Allah ya ce ya kalli Baitul Maqdis, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana ƙauna, yana shauƙin ɗakin Ka'aba. To abun ya faru ne cikin yana cikin watan shauƙi ne ya kalli watan ɗakin Ka'aba, sai Allah subhanahu wataala ya juyar da fuskokin, ya juyar da fuskar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To dan Allah ya ga suwaye za su yi shakka a cikin al'amari, akwai wanda za su yi kwankwanto game da cewa wannan gaske ne ko ba gaske ba ne. Sai Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Tabbas wannan al'amari na ajiye da mutane daga ɗakin Maqdis, Baitul Maqdis, zawa ɗakin Ka'aba, abu ne mai yaunin gaske, sai aka wanda Allah ya shirye da shi. Ba kowane mutum ba ne zai iya jurewa. Kana cikin wani yanayi kuma a juye da ke daga wani yanayi. Ibn Abbas yake cewa wannan shine farkon abin da aka fara shahiwa cikin addinin musulunci, cikin Qur'ani. Awwalu nasikh fil Qur'an, yake cewa wannan ayar ce farko ana kallon Baitul Maqdis, yanzu kuma sai aka ce an shahe kallon Baitul Maqdis. Dan mun karanto baya, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Duk abin da Allah ya shahe to za a zo da wani abu wanda bi shi alkhairi ne. To ana kallon Baitul Maqdis, sai Allah ya ce a juyo Baitul ai ɗakin Ka'aba. Malamai suka ce Ibn Abbas ya ce wannan shine farkon hukunci da aka fara shahewa cikin addinin musulunci. Sahabbai ba su saba da annasikh wal mansukh ba, ba su saba da a ce ai kaza ba a bari, babu shi a musulunci. To sai kuma Allah ya fara shi. Za mu ga nan gaba Allah ya ta maimaita zancan ɗakin Ka'aba. Sai Allah yake cewa wa ma kana Allah wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Wannan al'amarin akwai girma da gaske, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da su. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yudi'a wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Ubangiji bai kasance ba wanda yake walakanta, ke tozartar da imaninku ba. Wannan ayar, wannan jumlar ta sabka ne, in ji malamai, lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi suka juyo bayan sallar subahi. Mun karanto hadisi satin da gabata ko, wasu suna sallar subahin, wani ya zo ya ce musu ai manzon Allah sallallahu alaihi yayi kalli ɗakin Ka'aba. Sai suka juya suka kalli ɗakin Ka'aba. To sai suka zauna suna tattauna, suka ce akwai ƴan uwan musulmi da sun mutu sun yi wata 17 suna kallon Baitul Maqdis, to ya zancan sallar su take, ya hukuncin sallar su? Su kafin su mutu Baitul Maqdis ake kalla, yanzu kuma Allah ya ce a kalli Baitul Ka'aba, to wanne ne yanzu, ya imanin su, ya zancin sallar su suka yi? Sai Allah ce wa ma kana Allah yudhi'a imanakum. Ubangiji bai kasance ba mai tozartar da imaninku ba. Malai suka ce al imanu huna ya'ani as-sala, ana nihin sallah ake nihi. Allah ba zai walakantar da, bai zo tozartar da sallar da suka yi ba. Ai duk sallar da suka yi a wancan wata 17 Allah subhanahu wataala ya karɓa, kuma Allah ya ba su ladar aikin da suka yi. Domin inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon jikinka ko kuma ya kalli kyawun fuskarka, a'a, abin da Allah yake kalla zuciya. Allah ya ga ya kai dan wa kai. Shi yasa wallahi ƴan uwa mu bari mu tsarkake ayyukan mu dan Allah. Duk abin da zaka yi, inda ka san ba da Allah zaka yi, wallahi ka fasa kawai. Duk abin da zaka yi, inda za a samu lada a ciki kuma zaka yi ne ba dan Allah ba, fasawa shi shine mafi alkhairi gare ka. Domin idan kai abin da Allah ya ce kai ba dan Allah ba, sai ka je kiyama, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maka uquba ta gidan gaba. Shine kana ganin zaka samu lada, sai kuma kaga Allah ya walakantar da abin ba lada a ciki. Allah ya kare mu. To shine Allah yake cewa wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Allah bai kasance ba mai walakan, mai tozatar da imaninku. Ai Allah ya karɓi sallar da kuka yi. Inna Allah bin nasi la raufur rahim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da mutane, bin nasi la raufun, Allah mai yawan tausayawa ne. Allah yana jin kai, yana tausayawa mutane. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wata mace daga cikin mutanen ƙauyen Madina ta zo aka karɓi mata ɗanta, aka amshe ɗanta a gunta. Sai take shauƙi duk ta ga yaran ƙabilar, sai ta ruga da gudu za ta kamo yaron, Tana kewaye, tana shauƙin wannan yaran, ta kama su tana wasa. Ranar ta ga ɗanta sai ta kamo ɗan ta rungume sa. Manzo Allah ke cewa kuna ganin waccan matar za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta? Ba za ta iya ba. Sai annabi ke ce wallahi Allah ya fi tausayi akan waccan matar. Allah subhanahu wataala mai tausaya wa bayunsa ne. Allah ar-ra'uf ne, yana tausaya wa bayunsa. Shi yasa Allah yana son kuma ka dinga tausayi a rayuwa. Annabi ya ce man la yarhamu la yurham, duk wanda baya tausayi Allah ba zai tausaya masa ba. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i, ku tausaya wa wanda ke ƙasa sai wanda ke sama Allah subhanahu wataala ya tausaya muku. Da ka bayan Allah tausayi abu ne wanda Allah yake da buƙata a rayuwa. Ka zamanto mutum mai tausayi. Na cikin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausayi. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, sai ce raufun rahim. Annabin Allah mai tausayawa ne. Allah ka sanya mana sifar tausayi. Duk wanda baya tausayi, manzo Allah ce Allah ba zai tausaya masa ba. Sannan kuma ga wata karuwa a Banu Isra'il, karuwa ce fa, karuwa ba ta da sana'a sai karuwanci. Dalilin tausayi Allah ya sanya ta aljanna. Me ya faru? Tana tafi saman hanya sai ta ga wani kare bakin rijiya yana haushi, yana fitar da harshensa, yana lasar watan ƙasar rijiya, ba abin da zai sha. Wannan karuwan tausayi ya kama ta, tafi da takalminta, ta shiga a rijiyar, ta ɗauko masa ruwa, ta shayar da shi. Allah ya ce wa manzon Allah an ba ta aljanna. Allah mai tausayi ne, da haka Allah yana buƙatar ka zamanto mai tausayawa. Na daga cikin sifar da Allah ya fi so a rayuwa, ka zamanto mai tausayawa. Allah yana tausaya kuma ku tausayawa bayinsa. Jama'a, duk wanda ya tsananta, maza ce duk wanda Allah ya ɗora shi akan jagorancin al'umma ya tsananta a kansu, Allah ka tsananta a kansa. Addu'a Annabi Muhammad yayi, ka dibe da annabi ke tausayawa bayinsa, yace ya Allah, duk wanda ya jagoranci sha'anin al'ummata kuma ya tausaya ya tsananta a kansu, ya Allah ka tsananta masa kai ma. Kuma duk wanda ya jagoranci al'ummata ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa a rayuwa. Shi yasa wallahi muna kira da shugabanni, duk wanda Allah ya bai jagoranci to ka zamanto mai tausayi, ka dinga tausayi, kar ka zamanto mai karfafawa, mai taushi, mai kaifin zuciya. Haka Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Da ka zamanto mai kaushi mai tsanani da sun watse. Sifar shugaba, in ji malumai suka ce an yakuna bainal lini wal shidda. Duk shugaba na duniya ana son ya ɗabi'atu da sifa guda biyu, ya zamanto mai tausayi inda ya kamata a tausaya. Akwai abin da ana buƙatar ka tausaya, irin wajen ɓangaren abinci, shugaban ne ku tausaya, ɓangaren kiwon lahiya a tausaya, ɓangaren abin da ya shahi jin kai a tausaya. Amma akwai abin da ba a tausayawa a kansu, irin abu ne zamanto zalunci bar ƙarar a bayan ƙasa, irin waɗannan ba a ɗaga fa a kansa. Shugaba ana son ya zamanto tsakanin tsanani da kuma tausayi. Kar ka zamanto kai kullum diktacir, kai kullum kana tsanantawa, kuma kar ka zamanto kai sako saka kawai ka ba sake kowa yayi da ke so. A'a, ka dinga tausayawa mutane, sannan kuma ka zamanto mai karfafawa a lokacin da suke da buƙatar karfafawa. Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san Umar ko? Umar yana ga cikin sahabban da aka baiwa aljanna tun suna duniya. Tun yana duniya a rama, Allah ya ce masa a gaya masa an bashi cikin aljanna. Tsakanin shi da shiga aljanna kawai mutuwa ne. Yana mutuwa ya shiga aljanna. Allah ya samu biyu bayan su. Allah ka samu biyu bayan su. Umar dan Khattab, manzon Allah yake cewa da shi da shedan ba sa hanya ɗaya. Da shi da shedan wallahi ba sa hanya ɗaya. Idan shedan ya ga Umar a hanya, shedan baya bin hanyar. Umar ɗan Khattab mutune ne wanda ya taimaka wa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma surukin manzon Allah ne. Annabi ya auri diyarsa. A tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ɗaya ce Annabi ya taɓa rabuwa da ita, kuma Allah ya ce manzon Allah ya maida ta, ita ce ɗiyar Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masu yarda. Annabi ya rabu da Hafsa diyar Umar ɗan Khattab, bata kai gida ba Allah ya turo mala'ika Jibril, aka ce wa manzon Allah ya maida ta li annaha sawwamatun qawwama. Akwai ta da yawan azumi kuma akwai ta da sallar dare. Allah ce dan wannan amirta gidan manzon Allah. To Umar dan Khattab lokacin da aka sanya shi khalifar musulmi, yana jagoran musulmi bayan rasuwar Abubakar Siddiq da shekara 2. Ka san Abubakar ya shekara 2 a khalifanci. Umar da ya zo radda aka dora shi shugaba, ya ce ya ku mutane ku saurara. Ya ce lalle balagani annan nasa khafu shiddati, mutane suna tsoron tsananina wa ghilzati da kuma kaushina. Domin Umar mutum ne mai kaushi mai tsanani. Shi Umar bai sakin fuska haka a ta wasa, a'a, mutum ne wanda yake da jarinta, tsananin jarinta Umar dan Khattab. Aka ce Umar dan Khattab Ya taɓa kama kuyar dokinsa, kan san doki ko? Doki, ya kami kuyar doki ya mirɗa ya ja shi sai da ya zauna ƙasa. Saboda ƙarfin Umar ɗan Khattab, doki ya kama ya mirɗa sa. Kadibi al-lu'lu' wal marjan, sharhin Riyadus, sharhin Arba'un Nawawi, ya ce da ya kamo kunyar doki sai da ya kai dokin ƙasa. Sannan kuma masha Allah dogo ne kuma ga jiki, idan ya hau doki wato wani lokaci tunan suke kai ƙasa. Allah ya bashi kuma ga kwarjini. Idan ka ga Umar bin ɗan Khattab ba kowanne miji ke iya magana gabansa ba. Ka sa akwai irin wa'annan maza wanda in ya tsaya ba kowa ba ke iya magana gabansa. To Allah ya bayyana Umar ɗan Khattab, sannan kuma Allah ya datar da shi da watan da razala fikriya, akwai shi da dogon tunani. Kai Ubangiji ya sha raba Umar ɗan Khattab hannu, Allah ya muwafaka ya yi ma Umar mubaya akan zancen Umar a Qur'ani hurare da yawa. To lokacin da ya hau jagoranci ce ya fahimci mutane suna tsoronsa, sun ce Umar mutum ne mai tsanani mai kaushi. Ya ce ina son ku sani wannan sauƙi tsananin fa yanzu ya zamanto hutar ta kashe shi. Ya ce yanzu na sanya masa ruwan sanyi, amma duk wanda ya yi zalunci wallahi ba zai sha da ƙyar ba. Shi yasa zamanin Umar dan Khattab kai kaɗan kai zalunci, Umar bai zalunci, Umar bai ci kuɗin ƙasa ba, Umar bai yaudari al'umma ba, Umar bai cuci al'umma ba. Umar bin dan Khattab ne wanda yake kwana yana ran gadi. Umar bai kwana gidansa, matsayin shi na jagoran musulmi, wallahi bai kwana gida, yawo yake yana ganin halin talakawansa. Wata rana Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yarda ya taɓa zawa fada ya zauna yana kuka, shugaban ƙasa gaba ɗaya daular musulunci yana kuka. Aka ce ya amiral mu'minin ma yubkika, shugaban masu imani me yasa ya ka kuka? Yace wai an ka masa labarin guri kaza jakkai suna faɗuwa babu hanya. Yace yana jin yana kuka ne, yana tunanin wace amsa zai baiwa Ubangiji a gobe alkiyama idan Allah ya tambaye sa, ya Umar kana aiki mi baka gyara hanya jakkai suna faɗuwa ba. Allah ya sa shugaban nan su kuɓuta. Akwai magana wai jakkai wai suna faɗuwa, wai yana kuka saboda jakkai. Mu yanzu mutane ake kashewa ma kawai kawai an kashe, kawai an kikkiyashe, ba a yi komi ba. Allah ya sauke, Allah ya sauke. To shine Allah yake cewa inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ya kasance game da mutane mai tausayawa sannan kuma rahimu mai jin kai. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙan ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam, nara muna ganin taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawar fuskarka a sallah. Dan Abbas Allah ya ƙara masa yarda ya ce lokacin da manzo Allah ke kallon Baitul Maqdis, idan annabi ya ƙare sallah sai manzo Allah ya daga kai yana kallon sama, yana kallon ɗakin Ka'aba. Ma'ana me yake so? Yana son Allah ya juya shi alƙiblar wa? Alƙiblar babansa annabin Allah Annabi Ibrahim. To shine Allah ya ce qad nara, hakikan ya annabi mun ga taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawar huskarka a sama, daga huskar kake kana kallon sama da zimmar Allah ya fuskantar da kai ɗakin Ka'aba. Allah ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ya annabin Allah kwantar da hankalinka. Ka dibi yadda Allah yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan gatan Allah, wane mutum injin mutuwa ko? Shugaban halitta ya huce wasa wallahi. Ba duk duniya ba a yi ba kuma ba za a taɓa yin ba wanda Allah yake so kamar annabi Muhammad. Allah ka ƙara mana son shugaban halitta. Allah ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ya annabin Allah, za mu fuskantar da kai wata fuska, wata alƙibla wadda tardaha za ta yi maka daidai, ka yarda da wannan alƙibla ita ce Ka'aba. Kwantar da hankalinka, ba dai Ka'aba bace. Allah ce za mu baka, kai mu mun baka. Allah ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga yanzu manzon Allah ai maka abun da kake so. In za ka yi sallah ka fuskantar da fuskarka gefen masallacin Allah mai ɗakin mai wata mai alfurma. Daga yau in za ka yi sallah fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskanci da huskarka ka kalli ɗakin gefen ɗakin Ka'aba. Allah ce wa haythu ma kuntum, kuma duk inda kuke ku masu imani, da suwa ake? Da sahabban Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Allah ce duk inda kuke Fawallu wujuhakum shatara, ku fuskantar da fuskar ku a gefen ɗakin Ka'aba, ma'ana ku kalli gabas, wato ɗakin Ka'aba, ku sai ɗakin Ka'aba in za ku yi sallah. To sai nan malamai suka yi saɓani, suka kawo wata matsala. Mutum ne ya zo sallah, alƙibla mutum zai kalla, mutum zai kalli ɗakin Ka'aba ne ko kuma zai kalli inda yake ɗora goshinsa? Wannan matsala ce khilafiya gun malamai. Malaman Malikiya suka ce mutum zai dinga kallon ɗakin Ka'aba ne, haka Hanabila da Shafi'iyya suka ce mutum zai dinga kallon ɗakin Ka'aba ne. Idan mutum ya zo aikin hajji, kana Makka, ina mutum zai kalla? Ga ɗakin Ka'aba, to ya zan dole ka kalli ɗakin Ka'aba, ka sai ɗakin Ka'aba ka yi sallah. Ina ba ta kun fahimta. Amma wanda yake Tawa ko wani gari a cikin inda ba harami ba, shi kawai zai seta ne, ba dole ba sai ya kalle ta 100%. Ina ba ta kun fahimta. Ba dole ba sai ka kalli ɗakin Ka'aba 100%. Abin da ake so ka dai ka hasashe ta. Amma wanda yake harami ya zan dole sai ya fuskante ta 100%. Ina ba ta kun fahimta. To suka ce idan za ka yi sallah, za ka kalli ɗakin Ka'aban ne ga ka ga ita, ko kuma a'a idanunka za su kalli ƙasa ne? Masu suka ce mutum zai kalli ɗakin Ka'aba, suka ce zai kalli ƙasa. Amma abun da yake rajuhi shi da abun da Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya ingantar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah idanunsa suna kallon inda yake yin sujada. Manzon Allah ya kasance yana kallon inda yake yin sajada idan yana yin sallah. Ina fatan mun fahimta. Yana kallon inda yake yin sajada. Idan ya zo ruku'i haka yana kallon inda zai ɗora goshinsa. Allah ya ji kanmu. Yanzu wani ya zo masallaci gaba ɗaya, wallahi shi kawai ba abin da yake kallo sai rigar wani kawai. Ba haka ba ne? Wani kuma in yana ana sallah kawai abin da yake kallo feturkin masallaci da manturkin masallaci. Shi yasa wasu malamai suka hana sanya ado a cikin masallaci saboda yana ɗaukar hankalin masallata. Wasu suka ce hatta irin wannan askarkin da ake kafawa yana ɗauka hankalin wasu, bai kamata ba a sa. In ma za a sa sai da a sanya kote, ba inda ake kallo ba, saboda mai sallan yana kallon su kuma ba shi ba ka ce ya kalla. Ina ba ta mun fahimta. Wani kuma shi yana sallan ma dai babu shi ma a masallacin. Shi yasa Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malamai suka yi ishara da limamai masu ba da sallah, suka ce al'ummar manzon Allah tsaka-tsakiya, khairul umuri awsatuha. Yanzu mun huce zamani, ba irin zamanin zaka ɗauko ƙira'a ba ne ka ta jan mutane sallah, ka jero shahi uku kana sallah, wallahi ba su iyawa. Na rantse maka da Allah ba iyawa. Ana lokacin shinkafa da maka, mutane na tunanin na aroma ji, kana musu ka ja musu bakar kana ta yi arama, kai kake tunani da Qur'anin su, ba tunanin Qur'anin ba ne gaban su. Sai ka kare sallar su ba su da natsuwa kwata kwata, ya zama kaga ka sanya su cikin hadari. Tsakaita al'amarin, kai musu ɗan tsaka-tsakiya. Shi yasa yanzu mutane yanzu kowa neman sauƙi yake yi, ba haka ba ne? Musamman a watan Ramadana kowa neman sauƙi yake yi. Allah wani kawai neman yake ina ake karanta aya bi aya ɗai ya je, kuma bai da laihi a wajen Allah subhanahu wataala. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Ta yi ma wanda zai zo kin kai da zaka zo ka ta jan mutane Qur'ani, aljihunka ciki yake, wani gida ne babu abinci, kaga hankali ne babu shi a wannan ko. Allah ya dacar da mu. To sai Allah yake cewa daga yanzu fawallu wujuhakum shatara, za ku yi sallah ku kalli watan jiha ɓangaren ɗakin Ka'aba, wanda yake gabas ɗakin Ka'aba ya kalle ta, wanda yake kudu ya kalle ta, wanda yake arewa ya kalle ta. Yanzu ci gaba ya kai malam, hatta saman harami idan ka je mutum duk wanda ya je aikin haji zai gani ko ya gani cewa tsawafi da kuma sallah har sama ana yi. Akwai bene hawa ɗaya da na biyu mutum zai yi tsawafi, haka ne ko? Akwai hawa na ɗaya kuma akwai na biyu mutum zai yi tsawafi. To kuma a can ma in za ka yi sallar za ka fuskanci ɗakin Ka'aba ne domin girma wannan ɗakin. Ba wani ɗaki mai girma da daraja da ƙima a addini gun Allah subhanahu wataala kamar wannan ɗakin ko? Shi ne mafi ɗaki mafi girma a wajen Allah subhanahu wataala ko mafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala. Ibada a cikin kai sallar azahar a ɗakin Ka'aba a rama, sallar azahar kadai a ɗakin Ka'aba a harami, wanda yake tawa sai ya sallar azahar 70,000 bai samu ladar da ka samu ba. Ba kalamar falala bace Allah ya wa ɗakin Ka'aba ko? Shi sa duk wanda Allah ya baiwa kuɗi wallahi ka je ka more. Ka je ka more sallah a ɗakin Allah ko? Ka je ka more sallah a ɗakin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu abun al'ajabi da kuma abun takeici, galiban masu tahiya aikin hajji mu wallahi suna dai zuwa suna shayi wakilin suna dawowa su ciyo kaji, babu ladar aikin saboda a jahilci ake yi. Mutum bai mai da hankali yayi karatu. Allah ya dacar da mu. Sai Allah yake cewa Na'am. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Allah ce kaga waɗanda aka bai wa littafi su waye? Al-yahudu wan nasara. Allah ce la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sun san wannan annabi sallallahu alaihi gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Sun san cewa alƙiblar da kakin annabi ya kalla ita cewa ina ɗakin Ka'aba. Sun karanta a cikin littafansu, a Injila akwai, a Taura akwai. Allah subhanahu wataala ya ba su labarin wa shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka sun san cewa wannan abun gaskiya ne. Sannan kuma Allah yana juyar da zai juyar da mutane daga ɗakin Ka'aba, Baitul Maqdis, zuwa ɗakin Ka'aba. Sun karanta a littafi amma ba su yi imani ba saboda kangaran Yahudawa da Nasaru. Sai Allah ya ce wa Allahu bi ghafilin amma ya'malun. Ubangiji bai kasance mai rabkana game da abu suka ce suna aikatawa. Duk abun da suke yi Allah subhanahu wataala ya san wannan abun. Sai Allah ya ce
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت هواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in atayta alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wala in atayta alladhina utul kitab, ya annabin Allah, da zaka zo mu wanda aka bai wa littafi yahudu da nasara bi kulli aya, ai bi kulli hujjatin wa dalilin wa burhanin, ma tabi'u qiblatak. Duk irin zaka abin zaka musu na hujja da mu'jiza, kai annabi ba za su bi alqiblarka ba, domin ba za su bar addinin su ba su dawo addinin ka kai annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wala in atayta alladhina utul kitaba bi kulli aya ma tabi'u qibla. Allah ya ce har abada duk irin abun da zaka kawo musu na hujja ba za su bi alqiblarka ba. Wa ma anta bi tabi'i qiblatahum, kai kuma ba za ka bi alqiblarsu saboda tsantsar imani nawa na annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Manzo Allah bai taba koyi da Yahudawa ba. Abun al'ajabi yau matasan mu ne koyi da Yahudawa. Muna ganin rayuwar da Yahudawa take ce rayuwa mai daɗi, mun saki rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Alhali wannan kuskure ne. Allah ce wato wa ma anta bitabi'i qiblatuhum, ba za ka bi alqiblarsu ba, ba alqibla kadai ba, hatta ɗabi'unsu da al'adunsu. Yau musulmi mun saki al'adunmu mun koma al'adun Yahudawa, mun saki hadararmu mun bi hadarar Yahudawa, hatta irin karatunmu mun saka mun koma komai Yahudanci. Wallahi wani akwai wani tsabar turanci da Yahudanci da barikanci, ɗiyansa Hausa ma ba su yi, Hausan nan ba su yi. Malam Mustapha kawai daga turanci kawai su turanci kawai turanci kawai turanci suke yi, kawai turanci ya mira su Yahuda na gaske. Kuma gani yake wai kawai wai shine wayewa, wai kawai yaron yayi turanci shine wayewa. Kuma diyan nashi in ka tambaye shi Fatihar girki wallahi bai iya ba. Sai ka zo ka iske diya cikin gida ga sunan dai kamar irin diyan kare ne haka, babu tsari, da ƴan tsangalar wanduna. Ka ga mace da minijib, wacce da minijib ta da minijib cikin gida zaune, da wani kai kamar kana gani kamar an buɗe kan bishiya, abin babu tsarin kallo, wai wayewa ce. Ana zaune kowanne yana cacin, ta kawo saurayi shi fira ya tashi ya tahiya ta ya doke ta je a yawo wuken da an ta shau an ta hutu. Allah ya sauwake. Wai wannan shine wayewa. Matasan mu kuma an komo kawai zazzaba, a saki wando mutum na tahi al'aura ana ganin bayansa a fili. Wannan ma kuma za ka gan shi wai har yanzu abin da aka saki aka daina, har yanzu wai wasu sun dawo da shi dekush. Wai shi wai wayewa ce, wai zai aski irin na wani dan ƙwallo. Wallahi baka gane baka dawo sai an je kiyama. Kana ganin annabi sai a ce maka itan. Allah ya kare mu. Akwai abin da ke wannan asara, ga manzon Allah da tawagarsa sai a ce kai can, annabi ya ce a'a ai wancan shina cikin mu, a ce ina baddalu, ai da ka tahi annabin Allah ya canza, Allah ya bar addini dai kushe ya koma yi kuma ya koma zazzaba. Daga shi can Allah ya sauke, Allah ya sauke. To Allah ya ce ba za ka bi alƙiblar su ba da ma addinin su baki ɗaya. Allah ce ba za wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma idan ka kuskura ka bi son zuciyoyinsu da ɗabi'unsu, wa ma ba'duhum bi tabi'i qiblata ba'd. Allah ce sashen su ba zai bi alƙiblar sashe ba, ba yahude ba zai da ba nasare ba, ba nasare ba zai da ba yahude ba. Yanzu kaga bai da za a yi kiristoci su bar tahiya a coci dimash su dawo su amedi su tare da nasara abin nan Yahudawa ba za su yi ba. Haka nasaran ma Yahuda ba su zuwa coci raddi man shi.
Ba wanda zai da wani ko kuma ba wanda da annabin wani. Ina ba ta mun fahimta. Amma kaga mu da gatan da Allah ya yi muna da kuma rahamar Allah, sai Allah sa duk annabawan mu imani da su, kuma kowanne namu ne. Annabi Ibrahim aka zance sai mu ce dan gida ne, mu yan gidan shi ne. Ya ga ce Annabi Musa, mu ce kai, ai mu muka yi cancanta da Musa. Sunayen musulmi duka akwai Musa. Ka taba jin Kirista ne samu sunan dan shi Muhammadu? Gaya min da Allah, Kirista da taba samu sunan shi Muhammadu? Babu, babu Kirista da zai samu dan shi Muhammad. Amma musulmi wa cikin akwai Isa, akwai Musa, duk muna sanyawa ko saboda son su da muke yi, muna ƙaunar su. Allah ya haɗa mu da su gaban Allah subhanahu wataala. Annabawan Allah ne, mun yarda da su. Shi yasa Allah zai tada mu tare da su in Allah ya yarda. To Allah yake cewa su ba za su bi alƙiblar sashe ba, ba Yahude ba zai da Nasare ba, ba Nasare ba zai da Yahude ba, daban-daban ne, sun yi hannun riga. Amma kuma idan aka zo ana faɗa da musulunci sai su haɗu wuri guda. Idan suka zo ana a cikin gida sai su rarrabu, wanga yayin wannan yayin. Amma da an ce za a yi faɗa da musulmi sai su dunkule wuri ɗaya. Yanzu ba su ba ne matsalar, a'a, musulunci su ne shi ne matsalar su. Shi yasa yanzu har ma ba ka iya gane wai su waye Yahuda, su waye Nasaran. Haka ne ko? Mutum bai iya ganewa wai akwai Yahudawan, akwai Nasaru, akwai su daban-daban, kowanne tsarin addini shi daban. Amma kuma duk duniya sun sanya musulmi gaba, ana yi mana ghazwul fikri, ana yaƙar mu. Amma musulmi ba mu gane wannan, sai mun dawo muna ta cin junanmu, muna ta zagin juna, muna ta gigaran juna, muna ta kha'intar juna. Yau musulmi shine yaudara, shine cin amana, shine zalunci. Ka dibi yanzu ƙasar Faransa da Amerika, shugaban ƙasa yayi kaɗan ya zalunci, a ce an samu kuɗi ya cinye wasu kuɗi. Amma ka dibi irin ƙasashen musulmi da suke ikirarin kansu musulmi, kaga mutum yana musulunci, wai kuma shine za a waye gari ya wawe kuɗin musulmi har turwa miliyar. Ha ba jama'a, turwa miliyar, ba wa miliyan ba, miliyar. Kuma wai musulmi ne ya aka ce shine yake cewa ai annabi ya hana annoba in ta zo a liƙe, suka lillike mana masallacin ne, ashe duk barayu ne. Haka suka samu ka lillike masallacin ne, ashe barayu ne. Allah ya sauke, Allah ya dacar da mu. To shine Allah ke cewa wa in taba'ata ahwa'ahum, idan ka bi son zuciyarsu, son ransu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan ilimi shari'a ta zo maka daga Allah subhanahu wa ta'ala, innaka idan lamina zalimin. Ya annabin Allah, hakikan ka zama to cikin azzalimai. Malai suka ce wannan khitabun lirrasul yuradu bihi ummatu, ana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da al'ummarsa ake, domin Allah ya san da ba yadda za a yi manzon Allah bi Yahudawa. Manzon Allah bai taɓa yarda da ba Yahude ba, bai taɓa yarda ba, bai taɓa yarda ba. Shi yasa da suka walwale alkawali sai annabi ya yaƙe su. Kuma ka dibi tsarin tsabar sharrin Yahudawa, ka san ba su son ku, ba su son addinin ku. Dalilin rasuwar shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata ba Yahudiya ce, wata ba Yahudiya ta sai yawon manzan Allah guba a cikin nama a malku, ta kawo manzan Allah. Manzan Allah mutum ne da yaƙini da imani. Abincin Yahuda Kirista ya halitta gare mu mace ko, sai ta kawo manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. To da ya ci sai manzan Allah ya kamu da rashin lafiya, ashe akwai guba a cikin wannan. Wani sahabi da ya ci nan take ya mutu. Da har manzon Allah ya ce a kale ta, amma da ya mutu manzon Allah ya ce a kashe ta. An wa katabna alaihim annan nafsa bin nafsi ko, duk wanda ya kashe rayuwa a musulunci hukuncinsa kisa, kawai a kashe sa. Annabi sai da ya shekaru yana jiya, wannan shine sanadiyar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk yadda kai ba yahude, wallahi yana kallon ka ne baka da wayo. Shi yasa yanzu Yahuda suna ta muna ya gazul fikri, suna ta yakar mu. Kuma shi ba yahude fa duk wata ONG da projet da zai kilga zai yi kirye, manufar ba yanzu ba ne 2022 ko kuma 2019 da suka wuce, a'a, abin da yake diba 2050 nan gaba. Tunaninsu 2050 ne nan gaba, 2025 duka yanzu in ba Allah ya gyara ba sai dai wallahi nan gaba kawai gurɓatattun musulmi za a samu. Ba yana wa musulmi baki ba ne, a'a, abun ne da muka fahimta kawai an samu kan yaran ne an ƙare da su, an hana mana kagar bokon ne ba a yi karatun tsakani da Allah ba, gogewa dai a ce mutum ya goge a bokon babu. Yanzu duk Nijar wata kataba ji an ce gashi ya kera wani abun a zo a gani. Illa ma duka yanzu injin nika da ake ninnika, ake sussuka hatsi, ake sussukar hatsi, wanda ya kera shi bai taba hawa boko, bai taba hawa tabul ba, dan boko ba ne. Wanda ya kera injin sussukar hatsi bai taba zama boko ba, bai taba zuwa lakal ba. Wanda ya kera inji ya dinga aiki da gas, Bai taba zuwa lakwal ba, bai taba ko sai yi bai yi ba. Wani suka yi sai in su ba abin da suka iya sai sata kawai, a ƙara zero zero kawai da aikinsu. Kaga aikin Yahuda ya fara tasiri ko? Ba a ƙware ba wajen aikin, an iya turancin yahudancin da minhajin an iya, sannan kuma musuluncin daman babu. Sai ka gansu kawai shikenan, su daga juma'a sai juma'a suke zuwa masallaci, sallar cikin biro ake yin ta. Wallahi alazim, da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati sha sha shulalakun a biro suke sallah. Wani ma wallahi ni na ga wanda bai yin ta sai ya dawo gida. Tun daga azahar za a ramka azahar, la'asar, magariba, lisha. Allah wadaranka wallahi. Subahin sai ƙarfe 8:30 in za a je ofis, shi ma nan za a taine wada ba a tashi. Suna can jibge cikin ya mai kamar yalo, ba aikin da suka aje sai shan giya da biyar mata kawai. Ko shine wayewa kawai. To nan da gaba irin wa'annan mutanen ya zaka kai tunanin za a kasance? Allah ya gyara mana matasanmu, Allah ya gyara mana matasanmu. To Allah yake cewa innaka idan lamina zalimin, tabbas kana cikin suka zalunci kanka ya kansu ya annabin Allah. Ana nihin al'ummar manzon Allah sallallahu, duk wanda zai bi son zuciyarsa bayan ilimi ya zo masa to yayi zalunci kenan. Yanzu kai ne ka san abu kaza haramu ne, Allah ya haranta, ka sani, ka sani, ka sani, ka sani, kuma ka zo ka aikata, wallahi ka zalunci kanka. Idan a musulunci ana mutum uzuri ne idan baka san abu ba, idan mutum bai sani ba. Malam, yau ta kai lalacewar al'ummar mu da muke rayuwa, mutum da sunan addini zai da raɗiyan mutane. Wai ya fahimci addini, ya karanci addini, da sunan addini zai lalata ɗiyan mutane. Wai in an yi iskancin an ƙare akwai istighfari. Don Allah wannan bai zalunci kanshi ba? Wannan ba zalunci ba ne? Ya sani, ya sani haramun ne, haramun ne, sabon Allah ne, sabon Allah ne, kabira ce, kabira ce, amma wai a'a zai yi dan in ya ida ya tuba. To wa ya gaya maka kana da lokacin da za ka yi tuba a gaba? Allah ya gyara al'ummanmu, Allah ka gyara a cikin al'ummu. Sai Allah ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce allazina atainahumul kitab, kaga waɗanda muka baiwa littafi suwaye? Suwaye aka baiwa littafi? Al-yahudu wan nasara ko? Allah ya ce ya'rifunahu, sun san shi. Waye kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san sa kamar suka san iya ƴaƴansu suka haifa. Ka san na daga cikin abun da mutum ya fi ko ya fi sani ɗansa ko? Ya ga ce wannan ɗanka ne, yana ga cikin mutane da ka fi sani a rayuwa. To shine Allah ya ce alladhina atainahumul kitab,